Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo, barkamu da wannan lokaci. Sannunmu da arzikin sa kasancewa tare da juna a cikin shirin kundin labaran mako na Murya Arewa TV. Sunana Khadija Umar Gada. Ga kanun labaran wannan makon kamar haka. Kotu ta buƙaci majalisa ta dawo da Sanata Natasha. 'Yan Najeriya na kewan Buhari saboda wahalar da suke sha a wurin Tinubu, in ji Amaechi. An kama ɗan shekara 70 kan zargin kashe ƙanwarsa a Jigawa. An kama wani ɗan Najeriya yana taimakawa Rasha a yaƙin ta da Ukraine. An kashe naira biliyan 24 wajen sanya na'urar CCTV a fadar gwamnatin jihar Rivers. Ga cikakkun labarun kamar haka. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta buƙaci majalisar dattijai da ta dawo da Sanata Natasha Akpoti, wanda aka dakatar. Da take yanke hukunci, mai shari'a Binta Nyako ta kwatanta cewa dakatar da Natasha tsawon watanni 6 da aka yi yayi tsauri. Wannan labarin shafin jaridar BBC Hausa ce ta wallafa shi. Gwamnatin riƙon ƙwarya ta jihar Rivers ta kammala girka na'urorin CCTV a fadar gwamnatin jihar da aka kiyasta sun laƙume kimanin naira biliyan 24. Bayanan sun nuna cewa an kammala aikin ne a cikin makonni kaɗan da suka gabata, wanda hakan ke ƙara tayar da ƙura, musamman a wannan lokaci da jama'a ke fama da matsanancin halin tattalin arziki da rashin tsaro. Wannan labarin shafin KBC Hausa ce ta wallafa shi. Tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi ya ce wahalar rayuwa a gwamnatin Bola Tinubu ta yi tsanani matuƙa har ta sa wasu 'yan Najeriya fara kewar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Lokacin da yake sanar da ficewarsa daga jam'iyyar APC, Amaechi ya ce bai taɓa ganin Tinubu a matsayin wanda ya dace da shugabanci ba. Wannan labarin shafin Idon Mikiya ce ta wallafa shi. Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa da ke arewacin Najeriya ta kama wani tsoho mai shekara 70 bisa zargin kashe ƙanwarsa saboda rikici kan gado. Cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Lawan Ahmad Isu ya fitar, ya ce tsohon mai suna Adamu Yakubu, ɗan asalin ƙauyen Galadanci a yankin ƙaramar hukumar Dutse, ya samu saɓani da ƙanwarsa mai suna Hannatu Hashimu mai shekara 45 kan rabon gadon wata gona da suka gada. Wannan labarin shafin BBC Hausa ce ta wallafa shi. Dakaran Ukraine sun kama wani ɗan Najeriya da ke taimakawa Rasha a yaƙin da suke gwabzawa. Wani ɓangaren sojin da ke kunshe da mayaƙan Rasha da ke goyon bayan Ukraine a wannan yaƙin, wanda ake kira Freedom of Russia Legion, ne ya kama Kehinde Oluwagbemileke mai shekaru 29 a yankin Zaporizhzhia bayan shafe watanni 5 yana yaƙi a cikin mayaƙan Rasha. Wannan labarin shafin RFI Hausa ce ta wallafa shi. Daga haka ne muka kawo ƙarshen kundin labaran wannan makon, amma kafin mai sallama da ku, ga maimacin kanun labarun kamar haka. Kotu ta buƙaci majalisa ta dawo da Sanata Natasha. 'Yan Najeriya na kewan Buhari saboda wahalar da suke sha a wurin Tinubu, in ji Amaechi. An kama ɗan shekara 70 kan zargin kashe ƙanwarsa a Jigawa. An kama wani ɗan Najeriya yana taimakawa Rasha a yaƙin ta da Ukraine. An kashe naira biliyan 24 wajen sanya na'urar CCTV a fadar gwamnatin jihar Rivers. Ku sake kasancewa tare da mu a wani makon domin sauraron wani shirin. Sunana Khadija Umar Gada. Ma'assalam.
Muryar Arewa.